Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Nasrin wallafar Sadiya Muhammad Lima. Ranar sallah ba su wani bikin sallah ba, saboda Anta Aisha ta hana su. Masallaci kawai suka je, Dadi ya yi wanka, ko ziyarar da suke kai wa 'yan uwa ma ba su je ba. Jawahir dai da iyayenta suka zo asibiti don su duba Anti Dija, su ma sai yamma suka tafi. Sallah da kwana 2, Adda Aisha da ke Yola da yaranta biyu, da Adda Maryam da ke Kaduna, da bebinta ɗan wata 8 suka zo ziyarar sallah kamar yadda suka saba tun da suka yi aure. Sun tausaya wa Anti Dija duk da halinta ne ya ja mata. An gama biyan kuɗin aiki, an sayi kayan aikin. Ranar doctor ya iso daga New Delhi, babu ɓata lokaci aka shiga da ita theater room. Bayan kamar awa 2 aka turo ta kamar matacciya, likita ya sanar da Dadi an kammala aiki, wanda yana fata za a dace da izinin Allah. Yanzu dai ba za ta farfado ba sai bayan awa 12. Daidai lokacin da allurar da aka yi mata za ta sake ta. Ya ce ko da ta farfado babu nurse a kusa da ita, kada a bata ruwa ko wani abinci har sai sun ba da dama. Nasirin kam gida ta tafi saboda Amir na hanya zai kawo mata ziyara. Girki ta yi masa kala-kala, ta ci kwalliya sosai kamar yadda ta saba. Sai zuwa yamma ya iso, cike da jin daɗi ta shigo da shi babban falon gidan, yana yaba kwalliyarta kuma yana ƙara gode wa Allah da ya haɗa shi da Sale har mace kamar ta. Shi ma ba daga baya ba gurin kyau da gayu, duk da cewa ya rame sosai, ya ɗan yi duhu saboda wahalar neman aiki, amma babu abin da ya ragu na kyawunsa. Abinci ta zuba masa ya ci ya koshi yana santi har ya yi rabi, sannan ta kwashe kayan suna ta hirar soyayya. Har lokaci ya yi ya shiga ciki suka gaisa da sisters ɗinta da yake Anta Ayusha na asibiti da Dadi. Ya ce mata zai tafi wurin friend ɗin shi sai yamma zai dawo su je su duba mai jiki. Tana shigowa cikin gida ‘yan uwan nata suka yi mata cada gori. Adda Aisha ta ce, "Ni kam Nasrin, wannan Amir ɗin naki Allah bai masa kunya ba ko kaɗan. Saboda Allah zaka zo gurin macen da zaka aura gari ya gari amma ko fiye wata ba zaka riko mata ba." Adda Aisha kenan, "Ai wallahi ƙaramin aikinsa ne, sau nawa yana zuwa tun ban yi aure ba yana cin banza, ko yaran nan bai taɓa riƙo wa biskit ba, ballantana ko shi Dadi wanda ya bashi auren a riƙo masa ko da turare ne. Ita kuwa anti ko a tamfar leda ba a bata ba, ballantana ita oganniyar wacce zai aura." Hawaye ne ya fara zuba a idanun Nasrin domin ta san gaskiya suke faɗa, amma ta yaya za ta iya fahimtar da su Amir ba shi da komai a yanzu? Jawo hannunta ta yi ta ce, "Babu wanda ya faɗi wani abu don cin fuska ko tozarci, gaskiya ake faɗa miki saboda namiji ya wuce yadda kike tunani Nasrin. Ko mu da muka auri waɗanda suke mana hidima tun muna gida ya muka ƙare da su yanzu, bare ke ba kya cin sisin kwabansa sai na mominsa, wallahi tun wuri ki taka masa barki, idan ko ba haka ba za ki sha mamaki a nan gaba. Ba baki muke miki ba, amma wallahi idan kika aure shi sai kin yi nadama." Ta ce, "Adda Aisha, ban ga laifinku ba saboda ni ma abin na damuna. Kawai na rasa ta yadda zan bullo masa ne, kada ya ga kamar abin hannunsa nake so ko ina yawan roƙonsa, kuma yanzu fa ba shi da aikin komai." Suka haɗa baki wajen cewa, "Au, a haka zaki aure shi kuma? Lallai Nasrin gaskiya ke yarinya ce, baki san halin maza ba. Shawara guda ɗaya yanzu ita ce idan ya dawo an jima ki nuna masa ba kya jin daɗin abin da yake yi. Ya zo ya ci abinci ya tafiyarsa, ya mai da gidan nan kamar wurin cin abinci ko?" Ta ce, "Adda, ni ban san yadda zan masa magana ba ne ai." Allah mai iko. Ta yaya kuke hira da shi idan ba za ki iya facing ɗin shi ki faɗa masa matsalolinki ba? Ta ce, "Okay, ki yi masa text yanzun nan ko kuma ku yi chatting." Ta ce, "Adda, ku fahimce ni, ban san me zan ce da shi ba ne." Ta ce, "Okay, yanzu ki kira shi, ki ce kina da important magana da shi. Ku yi chat. Sai ki rubuta masa dukkanin abin da kika san yana yi ba daidai ba, ki nuna masa implications ɗin abin." Ta ce, "Okay, yanzu ku rubuta min duka abin da kuka ga yana yi mara kyau a paper. Sai in tura masa ko?" Mamaki ta basu. "Lallai Nasrin, ban taba ganin shashasha irin ki ba. Mijin da zaki aura amma baki da confidence na magana da shi? Idan an yi auren mutuwa zaki yi kenan saboda tsabar wahala ko? Look Maryam, rubuta mata abin da ya kamata. Gyara muke so a yi ba wani sa'insa ba." Cikin ƙanƙanin lokaci ta rubuta mata dukkanin abin da ya kamata ta miƙa mata, ta ce, "Na gode," ta fita ta ba su guri. Ɗakinta ta koma sannan ta yi dialing nambarsa, bugu uku ya ɗaga, ta ce, "Don Allah ka hau kan layi zan yi magana da kai." Tsaki ya ja ya ce, "Wani irin magana ne wanda ba za ki iya faɗa ba sai an yi chatting? Ni kan ban da data." Ta ce, "Please Amir, Ko na 150 ne ka saya, kwata-kwata minti 10 ya isa mi maganar da zami. Faɗa ya hauta da shi, wai baya son sakarci, ba zai yi ba, kawai ya kashe wayar. Kuka ta shiga rerawa saboda ta rasa gane Amir wani irin namiji ne mai saurin fushi haka, ba shi da fahimta ko kaɗan. Can ta ji wayar tana ringing, ko da ta duba shi ne, kamar ba za ta ɗaga ba sai kawai ta ɗauka. Ya ce, "Na hau kuma ban ganki ba, wani irin iskanci ne haka?" Kashewa ta yi ta koma saman layi hankali kwance. Cikin nutsuwa ta fayyace masa komai kamar yadda aka rubuta mata. Har ya fara masifa sai ya ga rashin dacewar haka, ya shiga bata haƙuri kuma ya yi alƙawarin zai gyara insha Allah. Da dare da zai dawo ya shigo da leda guda biyu shaƙe da kaya, ɗaya turmin atamfa ce Blisco na Anta Ayusha da kuma Arabian perfume kala ɗaya, shi kuma na Daddy ne, ɗaya kuma chocolate ne da biskit da kuma cupcake na yara, sai kuɗi ₦5,000, ya ce wai happy sallah. Godiya ta shiga zuba masa har da hawayen farin ciki, ya tausaya mata matuƙa domin ya san yana ƙwararta kuma da gangan yake yin haka kawai dan dai ya gwada ta ne. Da ta shiga da kayan gida, su Ahmad da Salim da Salima da Ikram suka rinka murna, yau za a ci kayan Hamma Amir. Ta nuna wa sisters ɗin nata, suka sanya albarka suna addu'ar Allah ya sa ya ɗore a haka. Da za su tafi asibiti, fruit ya siya aka cika babban leda da shi aka tafarwa da su Daddy. Ko da suka isa, Anti Dija ta farfado, amma ko maganar ta sai ka kasa kunne sosai kake ji, sai kiran ruwa take yi. Amma likita ya hana a bata, haka aka ƙyale ta har zuwa ƙarfe 10 na dare. Sannan Amir ya yi musu sallama ya tafi. Washe gari tun da safe ya kama hanya cike da kewar Nasrin. Bayan sati 2 Anti Dija ta murmure sosai. Ta samu lafiya, aiki ya yi kyau, an yi nasara. Aka sallame su akan ba za ta yi wani aikin komai ba ko ɗaukar abu mai nauyi sai bayan wata 3, kuma a rinka kula da shan maganinta akai-akai. Lokacin gidan kowa ya watse. Sisters ɗin Nasrin sun koma gidajensu, Ahmad ma ya koma makaranta. Daddy ya yi deciding Nasrin za ta koma ɗakin Anti Dija da zama, saboda taimaka mata da gyaran ɗakin, kai ruwan wanka, abincinta da shanta da kuma shan magani, da kuma sauran abin da ya kamata har ta samu sauƙi. Duk da cewa Dija ba ta yi wa kowa godiya akan taimakon da aka yi mata ba har ta samu sauƙi, kuma babu abin da bata sani ba na irin wahalar da Anta Ayusha ta yi mata, amma ita kam ko a jikinta. Ranar suna kallon labarai dukkaninsu sai ga hoton Gwaggwamina ana cigiyarta saboda asirinta ya tono. An kama wata babbar mota barauniyar hanya cike da 'yan mata kusan 100 za a ƙetara da su ƙasashen waje ta barauniyar hanya. Bayan dogon bincike aka tabbatar da saka hannun wasu mata uku a ciki har da Gwaggwamina. Yanzu jami'an tsaro na ƙasa sun bazama neman su ido rufe saboda ba ta da halin shiga Mina, Yola, Kaduna ko Kano da Abuja, ana ganin ta za a kama ta. Akwai inda ta karɓi bashin wata mata ₦5 miliyan. Su ma suna nan suna neman ta red handed. Zenith Bank suna neman ta saboda bashin da ta karɓa na kuɗaɗe masu yawan gaske. Jikin Anta Ayusha ya yi sanyi sosai. Daddy kam ba shi da abin cewa saboda ya san ya yi matuƙar ƙoƙari wurin ganin ta samu dukkan wani farin ciki da jin daɗi, amma bata zauna wuri ɗaya ba. Ya jima da jin labarin babban yaronta ya haukace yana gidan mahaukata saboda tsabar shaye-shaye. Ƙaramin kuma wani uban gidansa ne ya bashi auren 'yarsa. Ya yi masa komai, amma sai da ta je har gidan ta kashe auren. Yanzu haka an kore shi daga kamfanin da yake aiki. Dija kam dariya take yi sosai saboda haka take so. Ta ci buri sosai akan ruguza rayuwar Mina, kuma za ta taimaka wa hukuma ganin an cafke ta an garkame ta. Nasrin haka ta yi zaman wata 3 kamar zaman shekara 3 a ɓangaren Anti Dija, saboda babu irin aikin wahalar da bautar da bata saka ta. Har dai aka koma wurin likita ya ba su tabbacin ta warke sumul. Babu wata matsala, kuma dole ne ta ci gaba da shan magungunanta masu shegen tsada har ƙarshen rayuwarta. Bayan kwana 2, lokacin da Daddy ya gama biyan bashin mutane, sai ga banki sun yi sallama karɓar bashin da ta karɓa na miliyan 2. Dole gidan Daddy da ta karɓa wanda ke Tudun Fulani ta sayar ta biya su. Anti Ayusha kam ta ci gaba da shirin auren Nasrin, kuma makarantar ta is one of the best school a Minna. Tun daga kan nursery, primary da kuma secondary akwai ingantattun malamai suna koyarwa sosai. Allah ya saka mata hannu, duniyar ta sai haɓaka take yi. Ta tara dukiya iri-iri, yanzu idan ka ganta masha Allah ta zama wata big madam da ita. Dija kam kamar bakin ciki zai kashe ta, bata gaji da wahala ba, ba ta da lokacin zama a gida sai yawon bin bokaye. Wata rana babbar yarinyar ta ta fita waje siyan biskit a shago, mota ta bige ta. Ya batta a gurin yayi tafiyarsa. Makwabta suka shigo aka sanar da Daddy, shine aka kwashe ta sai asibiti. Karamar kuma Salima wai za ta kunna gas cylinder, yadda ta ga Anti Dija na yi sai wuta ta tashi. Ta ƙona mata hannu da fuska.
Gashi babu kowa a gidan, ita kuwa Anti Dija tana dawowa daga ƙauyen Wushishi wurin neman magani suka yi hatsari. Cikin ikon Allah jinin da ke zuba a kan bebi ya tsaya. Aka yi mata darasin na sauran ciwukan da ta ji tare da bata allurai da magunguna suka dawo gida. Lokacin Nasirin ta dawo daga makaranta ta samu Salima a sume, hannu ya ƙone da gefen fuskarta. Ba tsaya ɓata lokaci ba aka juya da ita asibiti. Abin mamaki sai suka haɗu da Anti Dija an shiga da ita accident and emergency unit saboda bata cikin hayyacinta. Dadi ko kallo bata ishe shi ba. Yana ta kan yarinyarsa domin duk abin da ya sami yaran ita ce sila. Ta hana su zaman lafiya da 'yan uwansu. Kullum cikin kitsa musu mugun hali har suka iya makirci, ƙarya da rashin kunya. A banza ta lalata masa tarbiyyar yara a banza. Wannan lokacin ma Anti Ayusha ce ta tsaya a kanta saboda raunukan da ta ji abin babu kyawun gani. Dole yanke kafarta na dama aka yi, ga ciwon siga dama tana da ita. Idan har ba yanke kafar aka yi ba, ciwon zai yi ta cin jikinta ne. Ko da ta farfado ta ga ta zama mai kafa ɗaya, kuka take yi cike da nadamar abubuwan da ta aikata. Tana roƙon Allah ya ɗauki rayuwarta ta huta da wannan bala'i, kuma tana roƙon Ayusha da ta yafe mata dukkanin abubuwan da ta aikata mata a baya. Ta gane ba ta da sauran wani amfani yanzu kuma babu mai kulawa da ita kamar Ayusha. A gida kam Nasirin ce ke fama da jinyar yara, a asibiti kuma Anti Ayusha ke fama da Anti Dija. Dadi kam ko a jikinsa yana ta harkokinsa saboda Allah ya ƙara buɗa masa tunda ya saka hannun jari da Amasco Company yake ta samun kasuwa sosai. Bayan Anti Dija ta samu lafiya ta dawo gida da sanduna guda biyu da take takawa, wanda sai ta ƙara samun sauƙi za ta koma amfani da sanda ɗaya. Anti Ayusha na matuƙar ƙoƙari wajen kulawa da ita, saboda sai ta gama mata dukkan abin da ya kamata sannan za ta leƙa makaranta, daga nan kuma ta wuce wurin aikinta. Idan ka ga yaran Anti Dija abin tausayi, san ba su da kuzari, kullum cikin rashin lafiya, Anti Ayusha ce ke kula da su sosai, ita kam Dija ta zama abin tausayi. Cikin ikon Allah aka saka auren Jawahir. Suna Sirin ƙirjin biki ana ta fama da hidima, kullum daga makaranta suna wurin sayayya, gashi ankon biki kala uku aka fitar, bayan kala biyu da za su yi iri ɗaya da Jawahir ɗin, gudunmawar da za ta bayar ma ta rasa shi, saboda tana ganin komai ta yi wa Jawahir a rayuwa ba ta yi mata ba. Ba za ta fara tambayar Dadi kuɗi ba saboda hidima ta masa yawa. Anta Ayusha ma tana nata ƙoƙarin, kuma ta san da ta yi magana za ta bata kuɗin, amma tana jin nauyi da kunya. Sun yi waya da momin Amir, take faɗa mata sun sayar da wani filin Amir ɗin na gado naira miliyan 35, har ya buɗe kamfanin sarrafa shinkafa wanda joint venture ne da wasu friend ɗin shi, amma kuɗin Amir ya fi yawa a ciki. Cikin ikon Allah kamfanin na moving sosai, amma bai taɓa faɗa mata ba. Mamakin Amir ne ya cika ta, ta ce ai wallahi za ta yi maganinsa don sai ta yagi rabanta a ciki. Waya ta buga masa akan auren Jawahir ya tashi, an fitar da anko guda huɗu, sai kala biyu da za su yi iri ɗaya da amarya na fitar biki. Mamaki ta bashi saboda tunda yake da ita ba ta taɓa buɗe baki kai tsaye ta ce tana son abu ba. Buɗar bakinsa ya ce, "Haba, ai is too much." Cike da jin zafinsa ta ce shikenan kawai, ta kashe wayar. Da ya ga alamar fushi ta ya sake kiranta wai ta turo masa hotunan ankon ta WhatsApp ya gani. Ta ce ba a kawo ba tukunna, suna kasuwa. Sai ya ce to zai bata 20,000. Bata san lokacin da ta ja tsaki ba ta ce, "Look malam, 20K ko Holland ba zai siya ba, ballantana lace ɗin da za su yi na wankin amarya wanda yake 25,000, ga kuma sauran guda huɗu." A haukace take magana. Jiki a sanye ya ce, "Kwantar da hankalinki matar, baki yi min bayani ba ne, na yi alkawarin zan turo miki 50,000." Kunya duk ta ji ya rufe ta ta yadda ta tayar masa da hankali akan kuɗi. Bayan kwana 2 kuwa ya turo mata da kuɗin, suka je kasuwa ta yi duk siyayyar da za ta yi, sannan ta nuna wa Anta Ayusha. Faɗa sosai ta yi mata saboda me za ta tambayi namiji kuɗi, ai sai ya ga gazawarsu, kuma rashin kamun kai ne ga mace ta ringa tambaye-tambaye musamman a wurin wanda za ta aura. Tura baki ta ce, "Anti, wannan fa shine karo na farko da na taɓa tambayarsa, wallahi ban taɓa tambayar komai a gurinsa ba." Rai a ɓaci ta ce, "Kada ki sake, na dai faɗa miki ko, idan ba haka ba ranki zai yi mummunan ɓaci." Suna ta shirye-shiryen biki, ga karatu ya saka sa a gaba, musamman momin Amir ta yi mata jakunkuna da shampo na gudunmawa wanda za ta ba wa Jawahir. Daga Kano aka aiko da kayan saboda satin biki ya zagayo, dole can gidan ta koma aka fara shirye-shiryen biki. Rana ta farko aka yi ƙunshi, ta biyu aka yi wankin amarya, na uku kuma aka yi mother's evening. Rana ta huɗu walima aka yi tare da ɗaurin aure bayan an kai amarya gidanta wanda ya gaji da haɗuwa, sannan aka nufi wurin dinner.
Annawaratu da ta koma Abuja wurin iyayenta ba ta samu zuwa ba, waya ta kira ta yi wa amarya fatan alkhairi. Sai da aka kai ruwa rana tsakanin Uncle da Amir da Momi, shi ya nace ba za su tafi nema wa Amir auren Nasirin ba, sai dai ya auri 'yarsa. Ita kuma Momi tana ce lallai babu wanda ya isa ya yi wa yaronta auren dole. Haka rayuka suka ɓaci sosai, sannan dai aka daidaita. An kawo kayan saka rana daga gidan Samiyar, wanda ya hada da tarkacen kayan ciye-ciye, drinks da kuma goro. Kanin Daɗi ya zo musamman daga Yola saboda karɓar baƙi. Aka saka lokacin aure watanni 6 masu zuwa, daidai lokacin sun rubuta final exam ɗinsu kenan. Murna wurin Amir ba a cewa komai, saboda ya fi kowa zaƙuwa a yi wannan auren ya huta da bin hanya. Kiranta ya yi akan zai turo mata kuɗi ta haɗa lefanta da kanta, saboda ya tsorata da abin da aka yi masa wancan lokacin na sace kayan da ya haɗa. Momin sama ta yi murna da hakan sosai. Ko da Nasirin ta je wa sisters ɗinta da maganar, sun ji daɗi sosai, saboda ko banza za ta sayi abubuwan da take so, kuma a cikin kuɗin za ta yi wata buƙatar tata. Anta Ayusha ko ranta ne ya ɓaci sosai, gani take Nasirin ce ta nemi hakan, sai da Amir ɗin ya kira ya yi mata bayani sannan ta fahimta. Miliyan 2.5 aka turo ta account ɗin Anta Ayusha na lefe, babu ɓata lokaci suka fara shirye-shiryensu a hankali. Duk da cewa Anta Ayusha na jan Anti Dija a jiki, kuma komai na bikin sai ta nemi shawararta, amma sai ɗari-ɗari take yi saboda yaran sun ƙi sakewa da ita har yanzu. Lokacin biki na matsowa, soyayya mai ƙarfi na ƙara ƙaruwa tsakanin Nasrin da kuma Amir. Duk da aiki na masa yawa a matsayinsa na CEO na kamfaninsu, amma yana samun lokaci sosai yana kai mata ziyara kuma yana kiranta akai-akai. An gama haɗa lefe ga baki ɗaya, har wanda za su ɗinka an kai ɗinki, sannan momin Amir suka zo ganin kaya, wanda ba ƙaramin kyawu da cika musu ido kayan suka yi ba. Da za su tafi, Anta Ayush ta ce su tafi da kayan, idan lokaci ya yi sai a dawo da shi, amma fafur momi ta ce a'a, a bar shi a nan gidan, ba sai an sha wahala ba. Kuɗi masu yawa Daɗi ya ware wanda za a saya mata furniture, dama Anta Ayusha ta gama da kayan kicin. Ango ma ba a bar shi a baya ba, ya gyara gidansa da ke Kano saboda baya son zama a Abuja ko Kaduna, duk da momi na da gidan bread a Kaduna kuma ta ba shi kyauta wai ya kula da shi. Amma hakan bai saka ya koma can ba. Uncle ɗin shi kuwa har yanzu ko gaisawarsa baya amsawa. Cikin ikon Allah, 'yan sanda sun samu nasarar cafke su Gwaggwamina. Ba tsaya wani ɓata lokaci ba aka maka su a kotu. Ran da za a gabatar da shari'a, mutane sun cika Federal Court of Justice. Bayan karanta ƙara, gabatar da shaidu, masu laifi sun amsa laifinsu, aka yanke musu hukuncin zama a gidan yari na shekara 10 da horo mai tsanani. Mubarak ɗanta ba ƙaramin baƙin ciki yayi ba, a ce uwar da ta haife su ce yau a gidan yari. Ta rabu da ubansu ta ƙarfin tsiya, brodansa ya haukace, shi da Allah ya rufa wa asiri, ta raba shi da matarsa. Loan ɗin da banki ke bin ta, gidanta da motar ta aka sayar aka biya su. Dadi da ya samu labari addu'a ya yi mata Allah ya sa haka ne sanadin shiryarta da masu hali irin nata. Anti Dija ma jikinta ya ƙara mutuwa sosai, kuma ta tabbatar da cewa lallai ɗan adam ba a bakin komai yake ba, duba da irin isharorin da ta gani na rayuwa. Gamina ma Allah ya nuna musu iyakarta, roƙon Daɗi ta yi tunda jikinta ya ƙara sauƙi za ta je Kano neman gafarar iyayenta kuma ta gyara tsakaninta da 'yan uwanta. Bai nuna wata damuwa ba, ya ba ta kuɗaɗe isassu na tsaraba, ya haɗa ta da direba suka nufi Kano. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade